Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
To Murtala, dakarun Isra'ila sun kai hari a zirin Gaza a yau Juma'a, yayin da ake sa ran Kotun Kolin Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yanke hukunci akan buƙatar dakatar da farmakin da sojojin Isra'ila ke kaiwa yankin. Dakarun ƙasar Rasha sun samu kansu cikin yanayi mai sarƙaƙiya a ƙoƙarinsu na kama garin Vovchansk da ke kan iyaka a arewa maso gabashin Ukraine. Amma har yanzu ana ci gaba da gwabza ƙazaman fada a fagen daga a gabashin ƙasar. A yau Juma'a ne Kotun Kolin Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yanke hukunci akan karar da Afirka ta Kudu ta shigar. Tana neman a dakatar da farmakin da sojojin Isra'ila ke kaiwa Gaza, inda ƙasar ke zargin Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi.
To, kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni za ku ji cewa wato yayin da sarkin Kano, wato Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya isa birnin Kano tare da karɓar takardar shaidar dawo da shi kan karagar mulkin masarautar, wata kotu a Kano ta ba da umarnin dakatar da duk wani al'amari da ya shafi sake naɗin sarkin.
Kowa ya tsaya inda ake kafin wato a soke wannan doka a yi sabuwa. Saboda haka yanzu a matsayin shi ne umarnin da ko ta bayar, kowa ija ya tsaya ya saurari.
To, za mu kawo muku cikakken rahoton har ma da ra'ayoyin masana kan wannan dambarwa ta sarauta a jihar Kano. Haka kuma za mu kawo muku shirin Da Ɗan Gari da ma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu saurare kuka aiko mana. To amma sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Dakarun ƙasar Isra'ila sun kai hari a zirin Gaza a yau Juma'a, yayin da ake sa ran Kotun Kolin Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yanke hukunci akan buƙatar dakatar da farmakin da sojojin Isra'ila ke kaiwa bisa zargin aikata kisan ƙare dangi. A halin da ake ciki a Gaza, shaidan gani da ido da wakilan kamfanin dillancin labaran AFP sun ba da rahoton cewa an kai hare-hare ta sama a cikin dare. Haka zalika jiragen ruwan yaƙi sun kai hari a birnin Gaza, sannan an ji harbe-harbe a kudancin birnin, yayin da aka samu rahoton cewa wasu hare-hare guda biyu sun shafi mutane da yawa a wasu unguwanni da ke arewaci da tsakiyar birnin. A farkon watan Mayu ne dai Isra'ila ta kaddamar da farmaki a kan Rafa, birni na ƙarshe a Gaza da sojojin Isra'ila ba su kutsa ba ta ƙasa, inda suka yi watsi da sukar ƙasashen duniya, lamarin da kuma ya yi sanadin sa mutane sama da 800,000 guduwa daga yankin, a cewar alƙalaman Majalisar Ɗinkin Duniya. A cikin wata sanarwa da ta fitar yau Juma'a, rundunar sojan Isra'ila ta ce dakaranta na ci gaba da kai farmaki akan wuraren 'yan ta'adda a kudancin birnin, inda suka lalata wuraren ajiyar makamai da kuma wasu hanyoyin ƙarƙashin ƙasa. Dakaran ƙasar Rasha sun samu kansu cikin yanayi mai sarƙaƙiya a ƙoƙarinsu na kama garin Vovchansk da ke kan iyaka a arewa maso gabashin Ukraine. Amma har yanzu ana ci gaba da gwabza ƙazaman fada a fagen daga a gabashin ƙasar, a cewar babban hafsan sojan Ukraine Alexander Syrskyi a yau Juma'a. Tun a ranar 10 ga watan Mayu ne dai dakarun Ukraine ke fuskantar hare-haren Rasha ta ƙasa a yankin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar, a lokacin da dubban sojoji suka kutsa bakin iyakar ƙasar, inda suka samu nasara mafi girma a yankin a cikin watanni 18. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake dawowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya isa a birnin Kano tare da karɓar takardar shaidar dawo da shi kan karagar mulkin masarautar, wata babbar kotun jihar ta Kano ta ba da umarnin dakatar da duk wani al'amari da ya shafi sake naɗin sarkin. Wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
A yayin wani taro a gidan gwamnati gabanin sallar Juma'a, gwamna na Kano Abba Kabiru Yusuf ya mika takardar naɗi ga Sarki Muhammadu Sanusi na biyu bayan da ya rattaba hannu a kan dokar dawo da sarkin a jiya da maraice.
'Yan majalisa da suka tashi suka yi wannan doka, tilas a yaba musu. Mai girma gwamna wanda ya sa hannu a kan doka, sarki baya kirari, sarki baya fadanci, amma sarki yana faɗar gaskiya. Kuma idan ya faɗi gaskiya, ji gaskiya, wajibi ne ya tabbatar da ita. Saboda haka Idan har a duniya mutumin da zai yi barna zai bugi kirjinsa ya da'awar shi gwarzo ne, wanda ya zo ya warware barna ya gyara shi ya fi cancanta da cewa gwarzo. Akwai lokacin magana a gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata dukkanin darussan da muka samu a cikin waɗannan shekaru su amfane mu duniya da lahira.
Malam Muhammadu Sanusi na biyu kenan bayan da ya karɓi takardar naɗi daga gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf. Sai dai tun a jiya Alhamis babbar kotun tarayya da ke Kano ta haramta wa gwamnan miƙa wannan takarda ta naɗi ga Sarki Sanusi bayan da sarkin dawaki babba a fadar Kano Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi ya shigar da ƙara gabanta yana tuhumar batun dokar da ta rusa masarautun Kano guda huɗu tare da sauke sarakuna guda biyar a jihar Kano, kamar yadda ya min ƙarin bayani ta wayar tarho.
Ai ita dokar gaba ɗaya ta rushe masarautu ne gaba ɗaya da kuma duk wata sarauta da aka naɗa ƙarƙashin wannan doka ko wannan masarautu. Wannan ta shafi dubban mutane. Ina ganin wannan ba daidai ba ne. Ni ba a yi mun adalci ba, ko su ma ina ganin ba a yi musu adalci. Shi yasa na shiga kotu ina ƙalubalantar dukkan wannan decision da suka yi na rushe wannan majalisa. Dan ina ganin ma ba a bi due process ba wajen yin dokar kanta. Bacin process, ai an taɓa ni fundamental human rights ila dan ta raba ni da wani abu yake nawa ba tare da kuma wani dalili ba, domin ni doka ce ta naɗa ni. Idan an ce kowa zai zo yau a naɗa ka, gobe a je a ce an ciro na doka, ita ƙasa ba za ta tafi ba.
Yanzu haka dai lauyoyi da sauran masana harkokin shari'a a Najeriya sun fara tsokaci ne dangane da matsayin wannan aiki na miƙa takardar naɗi ga Sarki Sanusi.
Ta ce kowa ya tsaya inda ake kafin wato a soke wannan doka a yi sabuwa. Saboda haka yanzu a matsayin shi ne umarnin da ko ta bayar, kowa ija ya tsaya ya saurari ta. A doka da ka'ida kamata ya yi kuma ya wajaba duk wanda suke cikin wannan kes gaba ɗaya da aka lissafa ɗin nan su ja su tsaya su bi umarnin kotu har sai bayan kotu ta faɗi ra'ayinta kan wannan dan kware-kwaren umarni ta bayar.
To idan ya zama wani daga cikinsu bai tsaya ɗin ba, mai kenan?
Zai kasance kenan karan tsaye, kaga laifi ne. Idan kotu zai yi wannan hukunci, to it means ko mai kai haramtacce ne, sannan kuma laifi ne.
Farfesa Nasiru Adamu Aliyu kenan mai lambar kwarewar aikin lauya a Najeriya ta SAN. Wannan al'amari dai ya fara haifar da cece kuce, inda yayin da gwamna Abba Kabiru Yusuf ke kurarin kai karar alkali mai shari'a Mamman Liman wanda ya ba da waccan oda ta dakatar da mika takardar naɗi ga Sarki Sanusi. Su kuwa dattawan Arewa ƙarƙashin ƙungiyar su ta Northern Elders Forum jan hankali suka yi ga gwamnan da sauran masu ruwa da tsaki sita ka tsantsan game da wannan al'amari na naɗawa da sauke sarakuna a jihar Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari, an jima kaɗan za mu ji ƙarin bayani dangane da wannan al'amari na umarnin kotu dangane da wannan dambarwa. To amma yanzu ga Maryam ta sake dawowa da kashi na biyu na labaran duniya.
Tashar jiragen sama ta ƙasa da ƙasa da ke Nome a babban birnin New Caledonia za ta ci gaba da kasancewa a rufe har zuwa akalla ƙarfe 9 na safe agogon yankin a ranar Talata. Abinda daraktan hukumar kula da tashar Charles Roger ya shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP kenan. Hakan dai zai tsawaita matakin rufe tashar zuwa kusan makonni 2 bayan da aka dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a ranar 15 ga watan Mayu, sakamakon mummunar tarzoma da ta ɓarke a yankin na Pacific mallakar ƙasar Faransa. Bayanan da aka fidda yau Juma'a na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Faransa Emmanuel Macron a wata hira ta talabijin da kafafen yada labaran cikin gida ya yi gargaɗin cewa ya zama wajibi tsibirin ya kauce wa zama wuri mai fama da rikice-rikice da rashin doka da oda. Faransa ta tura jami'an tsaro kusan 3,000 zuwa yankin a wani yunkuri na maido da zaman lafiya bayan shafa sama da mako guda ana tashin hankali, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane akalla shida. Macron ya ce ɗaukar matakin na da mahimmanci a ƙoƙarin dawo da kwanciyar hankali a yankin. Ƙasar Pakistan za ta biya fiye da dala miliyan 2 ga wasu iyalan ma'aikatan China da aka kashe a wani harin ƙunar baƙin wake a wannan shekarar.
Ma'aikatan China biyar da direbansu ɗan ƙasar Pakistan ne aka kashe a ranar 26 ga watan Maris, a lokacin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya afkawa ayarin motocinsa a cikin wata mota da ke cike da bama-bamai a lardin Khyber Pakhtunkhwa da ke arewa maso yammacin ƙasar. Hukumar ECC, wadda ita ce hukumar harkokin tattalin arzikin Pakistan mafi girma, ita ce ta amince da ba da dala miliyan 2.58 a jiya Alhamis a matsayin diya ga iyalan 'yan ƙasar wajen da harin ya shafa. Hukumar ta ECC a ƙarƙashin jagorancin ministan kuɗi na Pakistan Muhammad Aurangzeb ta kuma amince da biyan kusan dala 9,000 ga iyalan ɗan ƙasar ta Pakistan da shi ma aka kashe a harin.
Maryam Dauda kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To, dangane da dambarwar masarautu a jihar Kano, na tuntuɓi masanin shari'a kuma ɗan fafutuka a jihar ta Kano, Barista Abba Hikima, inda na so mu tambayar sa matsayar umarnin da kotun ta bayar na dakatar da ci gaba da tsare-tsaren komawar Muhammadu Sanusi kan karagar mulki, duk kuwa da cewa tuni da gwamnan jihar ya riga ya hannanta masa takardar shaidar sake naɗin nasa. Ga abin da Abba Hikima ya ce.
To, hakikanin gaskiya na ga wannan oda ta kotu jiya wadda take cewa a dakatar da wannan abubuwa da ake na naɗe. To amma daga abin da muka gani ko da abin da kowa ya tabbatar, wato ita wannan oda ta kotu ta zo ne wato bayan an riga an gama abu. To shi kuma a doka ba a hana abin da ake kiransa completed act, abin da an riga an yi shi an gama. Kamar yanzu nan interview da muke da kai, a ce sai bayan mun gama tsaf kuma sai a ba da oda a ce kada ni, to kaga ba za ta yi wa domin mun riga mun yi mun gama. To ta wannan fuska idan ka kalli wannan oda da aka ba da jiya wadda take hana wani abu da aka riga aka gama shi, to ka iya cewa kaman oda din has been overtaken by event, abin da lauyoyi suke cewa an ba da, wato an ba da umarni, amma umarnin wato lokaci ya tafiyar da shi sakamakon bai zo kafin kammala wannan abin da ake so a yi ba. To ta wannan na kalli wannan. To amma sauran sassan wannan oda suna buƙatar lalle a dakata dai, tunda kamar shi cire sarki da naɗa sabo processes ne, ba hanya ce guda ɗaya ba. Wato akwai cirewar, akwai dakatarwa, akwai kuma naɗa sabo, akwai bashi takardar kama aiki, akwai bashi staff of office, wannan kandirin da ake bashi, akwai sauran abubuwa da ake yi. To lallai ko da ita wannan oda kotu bata hana abin da aka riga aka gama ba, to ka iya cewa wato ta hana abin da zai zo gaba wanda yake ɗamfara da ita wannan hanyar da ake bi ta cire sarki ko kuma naɗa shi.
To amma akwai wani al'amari inda hatta ita kanta gwamnatin tana so ta ɗan yi ja akan wannan, wanda ke bayyana cewa alkalin ma da ya ba da wannan umarnin baya Kano, hasali ma baya Najeriya, ana ganin yana ƙasar Amurka.
Idan alkali baya Najeriya ya ce yana Najeriya, wannan ba daidai ba ne ba, kuma zai iya zama misconduct ga wannan alkali. To amma kuma akwai abin da ya ba alkalai dama su amfani da wato yin abu ta yanar gizo, virtual hearing. Akwai shi a cikin Federal High Court COVID-19 practice direction ake kiransa. A cikin wannan doka ta ba wa alkalai dama su zauna virtually su saurari makaraya kuma su yi abin da za su yi ko da wato ba a gaban su. Alkali zai iya kunna wannan manhajar Zoom ɗin nan ko kuma kowace irin manhaja zai iya kunna ta, wato ya yi aikin da zai da ita ko da yana nan ko baya nan, kuma wannan ba zai hana alkali ya zama abin da ya yi ba. Amma abin da nake cewa, wannan abu ne wanda zai yiwu idan hakan aka yi, amma idan ba haka aka yi ba, aka ce haka aka yi, to wannan abin ya zama akwai misrepresentation kenan, kuma akwai misconduct wanda za a iya hukunta wanda ya kamata a hukunta da wannan abu da aka yi idan ya zama cewa an yi misrepresenting ɗin facts ɗin. To amma kuma tun kafin wannan akwai wani abu da ya kamata mutane su sani, wanda kafin kai ban yi hira da kowane ɗan jarida ba, an ta bugo min waya akan wannan abu da ya faru jiya, amma na zaɓi dai kada yi magana gaba ɗaya, amma kai zan gaya maka yanzu saboda yanzu haka akwai rubutu da nake yi akan wannan matsala. Za ka yi mamaki in gaya maka cewa a dokokin Najeriya ko kuma a dokokin da muke a jihar Kano, wannan abu da aka yi naɗi da aka yi wa shi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi wato bai yiwu ba a dokar da muke ta a jihar Kano. Me yasa na ce maka bai yiwu ba? Kafin 2019 akwai doka wadda ake kiranta Emirs Deposition and Appointment Law.
1984 da ita ake amfani gurin naɗa sarakuna. Lokacin da Ganduje zo zai raba masarautun nan gida biyar, sai ya ce ya yi doka mai sunanta Kano State Emirate Council